Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a takaitattun labaran wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar, ga labarin namu. Tun ɗarewar karagar mulki, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ɓullo da shirye-shirye da dama da nufin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Wasu daga cikin waɗannan shirye-shirye na da nufin sauƙaƙawa al'umma halin da suke ciki na tsadar rayuwa. Har yanzu gwamnatin na ci gaba da ɗaukan matakai domin ci gaba da kawo sauƙi wa 'yan Najeriya. Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta bayyana cewa gwamnati ta biya mafi yawancin buƙatun 'yan Najeriya da suke shirya zanga-zanga, a don haka ta yi kira gare su da su yi watsi da wannan ƙoƙari na gudanar da zanga-zanga. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala taron Majalisar Zartarwa a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Domin kawo wa al'umma 'yan gudun hijira sauƙi a jihar Sokoto, gwamnatin jihar ta raba kayayyakin abinci da kuma kuɗi domin rage musu raɗaɗi. Gwamnan jihar Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da raba kayayyakin abincin a garin Isa. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye na da ci gaban labarin.
Al'ummomin yankin gabashin jihar Sokoto sun shafe shekaru suna fama da har-haren 'yan bindiga ba ƙaƙƙautawa. Da yake jajanta wa al'ummar yankin, Gwamna Ahmad Aliyu ya tabbatar musu da aniyar gwamnatinsa na kawo ƙarshen ta'asar. Gwamnan, wanda ya sanar da bayar da tallafin naira miliyan 10 ga iyalan waɗanda abin ya shafa, baya ga motocin shinkafa da masara guda huɗu, ya ƙara jaddada cewa inganta tsaro aikin kowa da kowa ne, dalilin da ya sa gwamnatin jihar ke yin duk abin da za ta iya ta hanyar haɗa kai da jami'an tsaro na ƙasa haɗi da kafa jami'an tsaro na al'ummar jihar Sokoto domin dawo da zaman lafiya a yankunan da ake fama da matsalolin 'yan bindiga.
Muna iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun bi ta kowace hanya mun kauda wannan zalunci da ake yi a cikin al'ummarmu. Ina so in jawo hankalinmu mu sani cewa sha'ani na tsaro hakki ne wanda ya rataya a wuyan kowa da kowa, saboda ba wani al'amari da ke iya gudana in ba tsaro.
Shi ma tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya bayar da tallafin naira miliyan 10 ga waɗanda ayyukan 'yan bindigar ya shafa.
Al'umma Isa gaba ɗaya jajen abin da hura rashin tsaro mu da Musa Isa yanzu na biyo garuwa ga hanya tun da irin su Kubuta, Tumbulla, Sarwa Kunawa har zuwa gidan Sale, zuwa Taɗi Bale, zuwa gidan Rana, mun ga abin da ya faru. Allah ya tsare shi da alheri.
Wasu daga cikin 'yan gudun hijirar sun yi kira ga hukumomin da abin ya shafa da su yi duk mai yiwuwa don inganta harkar tsaro domin su samu komawa garuruwansu.
Zama lahiya muka so a mana, Allah shi taimaka, Allah shi ba ƙasar mu zama lahiya mu koma gidajenmu.
A tausaya mamu, a sa mu ma'aikata, a tafi a tsare mu. Noma muna nan, in mun tafi daji wurin noma duk a koro mazan mu a kakkashe mu, ga mu nan gudani muke. In ba don gulbi da adda ruwa ba, wallahi Allah gudani muke, gudani muke da mazan mu da matan mu wurin gudun abu. Yan ta'adda sun yi tsaye-tsayen da sun hana mu wadi.
Suna zuwa kuma in sun zo su ce mana mu kawo kuɗi ko rayuwar mu, in baka ba da ba ko baka da kuɗi sai a same ka a halbe, ko a halbe maka miji, ko a kama ɗanka a kashe.
Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda uban ƙasar Isa ya wakilta, ya gode wa gwamnatin jihar bisa yadda ta damu da halin da al'ummar ke ciki, ya kuma yi kira da a ƙara ɗaukar matakai domin ƙarfafa tsaro a yankin. Shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Isa, Muhammad Dandela, da ɗan majalisar jiha da kuma shugaban jam'iyyar APC na yankin sun miƙa godiyarsu ga gwamnatin jihar bisa wannan karimcin tare da bayar da tabbacin raba kayayyakin cikin adalci. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
A ƙoƙarin ba da gudunmawa domin kyautata rayuwar al'umma, ƙungiyar mata masu da'awa sun gudanar da taron su karo na 17 a jihar Kano. Wakilinmu Aminu Umar na da ci gaban labarin.
والنازعات غرقا.
Dandazon mata kenan daga lungu da saƙon Najeriya da suka hallara a kan manufa guda kuma ƙarƙashin inuwar mata masu da'awa ta ƙasa.
Babban manufarsu a nan ita ce samar da al'umma na gari waɗanda suka kasance masu tarbiyya da kuma tsoron Allah. Taken taron na wannan shekara ya zo daidai da yanayi da ake ciki, wanda ya kuma zo daidai da lokacin da ake buƙatar al'umma masu cikakkiyar tarbiyya.
Mumini mai gaskiya, mumini mai amana, mumini mai cika alkawari, mumini mai tausayi, mumini mai rahama, mumini mai kunya, mumini wanda ike da taimako da dai sauran halaye na nagarta. Wannan shi yafi kowa imani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka samu kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u cikin al'umma, to wani al'umma babu shakka al'umma ce za ta ci gaba, al'umma ce da za ta ɗore, al'umma ce da za ta samu kyakkyawan zamantakewa.
A yau ba ƙananan yara kaɗai suke buƙata a yi musu tarbiyya ba, ba matasa kaɗai suke buƙata a koya musu tarbiyya ba. A yau dattijai ma, kai kada ita har da tsofaffi, a yau kowa yana buƙata a koya masa tarbiyya.
Shugabar ƙungiyar ta mata masu da'awa ta ƙasa, Maryam Usman, ta sanar da mahalarta taron cewa cikin shekaru 21 na kafuwar wannan ƙungiya sun yi nasarar aiwatar da ayyuka daban-daban da suka hada da ilmantarwa da kuma samar da aikin yi da tallafi ga mata da matasa, musamman ma marayu.
Ta a gaskiya muna da babban rawan da ya kamata mu taka a cikin irin wannan abu, musamman yanzu abin da Najeriya take ciki, abubuwa ne musamman akwai yunwa, wanda da mu da gwamnati da mazajen namu da duk ya kamata a ce mun tashi tsaye haikan mu ga cewa lalle wannan abu ya kau, musamman a jihohinmu na arewa.
Masu jawabai ciki har da sakataren gwamnatin jihar Borno wanda ya wakilci gwamna Babagana Umara Zulum, mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi, da wakiliyar matar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Amina Namadi Sambo, da kuma wakiliyar matan gwamnonin Kano, Katsina da Jigawa da sauransu. Duka sun amince cewa akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen magance matsalolin rashin tarbiyya da ke addabar ƙasar nan domin samun cikakken zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Aminu Umar a labaran NTA.
Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar.